Wannan sabulu insha Allah yana buɗe tauraron mutumin da ya ko da an mishi sihiri ko tsafi wajen rufe al'amuran shi, ko kuma al'amuran shi sun rikice, an buga gabar an buga yamma da abubuwa da sun ƙi warwarewa. To insha Allah mutum yana iya amfani da wannan sabulu mai albarka. Yadda ake yin wannan turaren, ana samun maksalamina ko sabulun salo ko sabulun Ghana, Ghana soap. To idan aka samo shi da yawa, za a zo a rubuta suratu Yusufa. Za a rubuta suratu Yusufa da zuma, suratul Lambi'a'i da nono. Haka ake rubutawa. In an ɗau wannan aya sai a ɗau wannan aya, da yake dama dukkanin ayoyinsu 111 ne. Haka ake yi. In an ɗau suratu Yusufa da zuma sai a ɗau suratul Lambi'a'i da nono. Haka ake rubutun, a sarƙe ake rubuta su. To in an gama rubutun sai a wanke. Idan aka wanke rubutun nan shikenan, ana samun lemo ko mutum ya samu limka ko a diyu, irin lemukan nan dai masu tashi, sai mutum ya zuba, sai ya ƙara kwalaba ɗaya a cikin wannan rubutun. Asalin abin yadda ake yin shi da ma'ul haya ne, amma gaskiya mun yi na lemon alhamdulillah, kuma yana kawo jama'a sosai, yadda kuma ana samun kwarjini da ɗaukaka. Duk inda ka shiga zaka ga jama'a na matuƙar mugun son ka. Duk inda ka shiga zaka ga mutane na matuƙar nuna maka soyayya sosai. Duk inda ka shiga zaka ga mutane suna nuna maka soyayya, kuma ana samun ɗimbin alkhairi, ana samun kuɗaɗe daga gabar da yamma, kudu da arewa a hannun jama'a da kuma hannun Allah. To idan aka yi aka gama, ragowar zuman da aka daddangwale wannan alƙalamin da ragowar nonon duka za a haɗa su cikin shi wannan rubutun ne da aka wanke. To bayan an wanke kuma sai mutum ya kawo turaren Nuru Muhammad. In mutum bai samu turaren Nuru Muhammad ba, sai ya je ya samo sheka. In bai samu turaren sheka ba, sai mutum ya samu turaren 'yar Misira. Murfi biyu ake samu sai a zuba. Kar a zuba turaren da yawa, domin wallahi in turaren nan yayi yawa a ciki, kana cikin tafi wallahi zaka ga wata mace za ta iya ce maka malam jimana. Haka kuma in Allah yarda wannan game da 'yan kasuwa, ko kashi mutum ya ɗaura, in Allah yarda sai Allah ya kawo masu siya. Sabulu haka yake, daga nan sai a fara wanka da shi. To in Allah ya yarda mutum kafin sabulun ya ƙare zai ga abubuwan da zai samu na alkhairai, inda matsalar sihiri ko tsafi ko matsala na iska ko jinnu ko ture ko matsalar taurari ko rufewar al'amura, insha Allah duk wannan abubuwan Allah zai kau da su insha Allah. Za kuma a samu ɗaukakar rayuwa matuƙa yadda ya kamata. Amma an so inda son samu ne lazumin ba a yin shi da hasken rana, an so kamar sai da daddare haka sai mutum ya zo ya fara karanta suratu Yusufa. To idan ya gama daga nan insha Allah sai ya danna wurin a ciki sai ya fara wanka da wannan sabulun. Shi kuma yadda ake yi, murfin kwankwalatin murfin lemon sai a ɗauke shi. Idan mutum ya ɗauka sai ya tafi da jaddawa gidan tururuwa. Idan ya je da jaddawa gidan tururuwa sai ya ce Allah, tururuwa da kike fitowa ba abinci kike koma da abinci, Allah ga sadaka nan na kawo miki, Allah duk inda jama'a suke gabar da yamma kudu da arewa, yadda kike fitowa daga gabar da yamma kudu da arewa, Allah ka kawo min jama'a daga gabar da yamma kudu da arewa, Allah ka ɗaukaka ni ka ɗaukaka al'amura na. Sai ya jefar da wannan murfin a gidan tururuwan, sai ya watsa dawa a ciki, shikenan sai ya dawo gida. To insha Allah wannan turaren sabulun in dai mutum ya amfani da shi zai ga yadda al'amarin yake insha Allah. Idan wannan sabulu ne na suratu Yusufa, kuma sabulu ne wadda kan mun ci albarkacin shi sosai, sabulu ne wadda gaskiya in dai almajiri shi zai matuƙar alfahari sosai da shi, kuma muna buƙatar addu'a daga gare ku insha Allah. Duk abubuwan da muke sa addu'ar ku kawai muke buƙata. Insha Allah. Ga wanda ba su fahimta ba kuma suke buƙatar ƙarin bayani, kuna iya kiran mu a 08130010609. Ga namu gudunmuwar kuma dan Allah kuma ku fito ku sa naku gudunmuwar. Da Allah duk wanda yake da wani sirri mai haƙuri mu dinga daurewa muna yayaɗawa. Da abin da ka bayar baka rage kanka da komai ba, sai dai ma ka amfana da shi, kuma sadakatul jariya ne.